ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، yau dai muna ranar Laraba, 19 ga watan Muharram, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda hakan yayi daidai kuma ya dace da 16 ga watan 17 ga watan 8 miladiya 2022. Muna cikin wannan littafi Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. A wancan zama mun tsaya ne kan fadlu salati tasabih ko salatu tasbih, wannan sallah da ake yi mai ruku'u iri daban da mai ruku'u biyu, afwan, mai ruku'u da tasbihai iri daban-daban. Yayin da kuma yau insha Allah za mu shiga fadlu salati tatawwu'i, wato falalar yin salloli na nafilfili. Sallar nafila tana da falala? Na'am, tana da falala, za mu ji insha Allah. Mala ya ce rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah ta'ala qala, Allah madaukakin sarki da kansa yana cewa man ada li waliyan, wato duk wanda ya kulla rikici da waliyi na, bawan Allah salihi nagartacce, ya zaɓi ya yi rigima da wannan, to faqad azantuhu bil harbi. Allah ta'ala ya ce ina shelanta masa, ina kururuta masa ya fito a yaƙi in zai iya. Kaga kuwa zai iya ya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala? Babu. Ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Yace babu wani abu da bawa na zai kusance ni da shi da ya fi soyuwa a gare ni saboda abin da na farlanta masa. Wato babu wani abu da bawa zai yi wanda Allah ya fi so sama da abin da Allah ya farlanta wa bawan. Wato in aikin haji ne ka yi na wajibi, daga na wajibin duk saura na nafilfili da sauransu ana son su, amma dai ba su ne suka fi ba. Sallar farilla ita aka fi so, amma na nafilfili su ma ana son su, amma an fi son farilla a kansu. Wato dai Allah ya fi son aikin farillan kafin na nafila. Kaga kenan ba za ka ce bari ka bar farilla ka yi nafila ba, da farillan ake farawa, wallahu a'lam. Ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, ai ko bawana ba zai gushe ba yana ta kusanta ta da nafilfili, wato yana ta ayyukan nafilfili bayan yayi aikin farilla, hatta uhibbahu, Allah ta'ala ce har sai na kaunaci wannan bawan. Ashe bayan aikin farilla, aikin nafilfili yakan sa Allah ya kaunaci mutum ya kusanto da shi zuwa gare shi. Duk wasan da ka samu ka dace Allah ya kaunace ka, Allah ya ce fa iza ahbabtuhu, idan kwa na kaunaci bawa na so shi, to kuntu sam'ahu allazi yasma'u bih, zan kare ganinsa da yake gani da shi. Afwan, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan kare jinsa da yake ji da shi. Wato idan aka ce Allah zai zama ganinsa ko zai zama jinsa da yake ji, ba a nufin cewa dodon kunnen nasa Allah zai rikide ya zama haka, ai kaga ba haka ake nufi ba. Wato Allah zai kare kunnensa, ba zai karkata kunnensa wajen jin abin da yake ba daidai ba, ba zai ba da aron kunnensa wajen sauraron wani abu wanda yake na alfasha ba. Haka wa basarahu alladhi yubsiru bihi, Allah zai kare ganinsa. Cewa zai zama ganinsa a nan ana nufin zai kare ganinsa da yake gani da shi, ba zai je ya kalli ababen da Allah ta'ala ya haramta ba. Idan tsautsayi ya sa ya kalla, sai ya gaggauta ya kawar da ganinsa daga barin wannan abun, wallahu a'lam. Wa yadahu allati yabtishu biha, Allah ta'ala zai kare hannunsa da yake damkar abu ko yake riƙe abu da shi. Wato ba zai riƙe abin da yake na haramun ba, ba zai taba abin da aka haramta masa tabawa ba, ba zai ɗau dukiyar jama'a ya cinye ya mayar da ita tasa ba, ba zai ɗauka ya sa aljihunsa ba ko ya ɗauka ya kai gidansa. Dukkanin waɗannan idan Allah ta'ala ya ƙaunaci mutum ta sanadiyyar nafilfili, za a kare shi daga waɗannan abubuwa. Wa rijlahu allati yamshi biha, haka Allah ta'ala zai kare kafarsa da yake tafiya da ita. Wato ba za a bari ya ɗau kafarsa ya je wuraren da suke wuraren asha, wurare na fasikanci, wurare na ababe marasa kyau ba. Ya ce wa in sa'alani la utiyanna, ya ce lalle da zai roƙe ni in bashi wani abu, wallahi zan bashi wannan abin da ya roƙa. To Allah yana rantsuwa, na'am, yana rantsuwa da kansa. Ya ce wala in ista'adha bi law izannahu, kuma da zai nemi tsari na, ya ce Allah ka tsare ni daga abu kaza, Allah ta'ala ce tabbas sai na tseratar da shi. Wato na ce Allah yana rantsuwa da kansa da kuma duk abin da ya so. Allah yana rantsuwa da duk abin da ya so kamar yadda muka sani. Kai ne idan za ka rantse dole kana da iyakoki, kana da ka'ida a rantsuwar. Wallahu a'lam.
Yasa dukkanin rantsuwa idan za a yi sai ta tattara abubuwa guda bakwai, har da ita rantsuwar sai ta tattara bakwai. To ya za ka tara bakwai ɗin nan kuma ka rantse da wani Allah? Sannan shi kuma Allah ta'ala in zai yi rantsuwa ana samun bakwai ɗin a wasu ɓangarori, a wasu lokuta kuma bakwan ba za su samu ba, saboda ya ga dama ya yi rantsuwan ko ba harafin rantsuwa, ya ga dama ya rantsuwa ko ba abin da aka rantse a kansa. Subhanahu wa ta'ala ya fa'alu ma yasha. Sai ya ƙara da wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'ilu. Allah ta'ala ya ce ban taɓa kirdado ko taraddudi akan wani abu da zan aikata ba. Wajen aikatawan an aikata, amma kuma ana kallon me zai kai ya kawo ta ɓangaren wanda aka yi wa wannan abu. Taraddudi an nafsil mu'mini, sama da kaiwa da kawowa da na yi game da ran mumini. Ran mumini idan za a karɓi ransa, Allah ta'ala yana ƙaunar mumini, to kuma gashi an ƙaddara masa dole zai rasu. To wajen karɓar ransa baya so dan zai fuskanci yanayi na rashin jin daɗi wajen fitar rai. Ko da ɗan aljanna ne yanayin dan aiki za a yi baƙunta zai karɓa na mala'iku a jikinsa, za su yi aiki a kansa, wanda aka yi masa yana jariri bai sani ba, amma wannan da za a yi yana ji yana gani za a yi, kuma a nemi ransa a duk inda yake ana tattaro shi, ana tattaro shi har a kai inda za a fitar da shi, a fitar da shi. Kaga wannan aiki ne na musamman za a yi a jikin mutum. To ɗan adam wannan baƙuntar zai ji wani yanayi da baya so, to yana kyamatar mutuwa. Allah ya ce yakrahu min al-maut ko yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'atahu. Shi mumini yana baya jin daɗin mutuwar a yanayin aikin karɓar ran. Allah ya ce kuma wa ana akrahu masa'atahu, ni kuma bana son duk wani abu da zai bata masa rai, ko abin da zai cutar da shi, ko abin da zai ji ba daɗi. To kuma gashi za a karɓi ransa. Wato karɓar ran mumini da yadda aka yi mumini, Allah ta'ala sai da ya kalli sha'anin da matsalar, baya son ɓata wa mumini ɗin, amma kuma gashi dole kuma an rubuta masa mutuwa. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut. To kuma gashi za a karɓa. To wannan shine in zaka ce taraddudi da Allah ya akan wani abu, to wannan shine. Kuma aka ce taraddudi na janibin Allah ba ana nufin irin namu ba, a babin in yi ko kar in yi, a'a, yayi abin ya kaddara haka zai faru, amma sanda hakan zai faru ga mumini, Allah ta'ala yana tausaya masa. Ba dan mutuwar ta zama tilas ba an wajabta, to da a lokacin za a iya ɗauke masa mutuwar sakamakon ƙaunarsa da ake yi da kuma ba a sanya wahala. Amma an riga an rubuta cewa kowa sai ya ɗanɗani mutuwa, wallahu a'lam. To wannan hadisi za mu ga bawan da zai samu wannan zai samu ne ta sanadiyar nafilfili da yake. Ashe in kana yawaita nafilfili Allah zai kare jinka, in kana yawaita nafilfili Allah zai kare ganinka, kana yawaita nafilfili Allah zai kare hannunka, zai kare kafafunka. Sannan zaka zamto wanda in kai addu'a za a karɓa, za a karɓa, za ka zama cikin mujabud da'awa, wanda in suka yi addu'a za a karɓa. Irin su suna nan da yawa, irin su Uwais Alqarani, irin su ga sunan Abu Muslim al-Khawlani da sauran magabata da aka yi, wanda Allah ta'ala ya sa da sun yi addu'a sai kuma Allah ya karɓa. Wannan baya nufin cewa sun fi sauran jama'a. Kowane ɗan adam yana da miza da alkhairi da falala da Allah ta'ala ya yi masa, wallahu a'lam. Mala ya ce wa fi sahihaini, ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama yarwihi an rabbihi ta'ala. Wato annabi alaihi salatu wassalam ya rawaito daga mahaliccinsa. Wato wannan hadisul qudusi ne kamar yadda wancan ma na farko yake. Me hadisul qudusi? Shine hadisin da annabi alaihi salatu wassalam kai tsaye zai ce Allah ya ce kaza, ba mala'ika Jibril, ba wasita ta mala'ika Jibril a tsakani. Wato an kimsa masa ne ya ji kuma ya faɗa. To shine wasu ke cewa to me bambancin hadisul qudusi da wahayi? Shin hadisul qudusi ya fi wahayi ɗaukaka ko wahayin zuwan mala'ika kamar Qur'ani da aka saukar? Shin irin wannan zancen man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, shin yafi faɗin Allah inna a'tainaka al-kautsar fasalli rabbika wanhar? Kuma an siffanta Qur'ani da qawlan thaqila, inna sanulqi alayka qawlan, amma hadisul qudusi ba faɗi wannan ba. Sannan suna cewa hadisul qudusi qur'anu yuta'abbadu bi tilawati, amma hadisul qudusi fa la yuta'abbadu bi tilawati. Ta'abbudin da suke nufi a nan ana nufin sallah. Sallah wato kana yin sallah da Qur'ani wahayi ne. Hadisul qudusi ma wahayi ne, amma babu Jibril, shi yasa shi kuma ba za a yi sallah da shi ba. Kaga ba za ka shiga ka kabbara ka ce Allahu akbar, kana farawa kawai a jika kana ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu Ba zai yiwu ba. In kaga an yi da wani abu makamancin haka, to sai in an samu rudani, sai in ƙwaƙwalwa ta samu matsala. Kamar yadda aka yi wata waƙiya ita ma a wannan yankin haka, a wannan yankin zirin nan haka dai, daga daidai haka. Ka zo wani ya ce to ba laifi, duk sanda wata ran an shiga sallah yana kabbarawa kawai sai ya kwaso zabura, kawai ta tilawar zabura a cikin sallah. Aka wasu ka fita daga sallah, wasu ka tsaya aka idar. Sai da aka idar wasu suka same suka ce malam ya ce zabura ba wahayi ba ne, ba littafi ne munazzalu min indillahi ba. Haka in za a bi shi sallah a bi shi, in ba za a bi shi ba kuma shi dai yana nan akan zabura da injilarsa. Wata ran ya karanta Qur'ani, wata ran ya karanta zabura. To wa ma ya ce masa zabura ita ce wannan ta gasken? Wa ya ce masa injila ita ce wannan ta gasken? Kaga an caccakuɗa take. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace. Wallahu alam. Irin wannan yana faruwa har wuraren da kake tsammanin abin ba zai faru ba, har wuraren karatu. Wata ran muna Ɗorayi ana karatu, kawai an kabbara sallah a wani masallaci, ana kabbarawa ana wala dalin amin, kawai in gaya maka limamin nan sai ya ɗebo baitukan ishiriniya. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, kawai ya ɗebo baitukan ishiriniya ya rera. Ba mu sanya aka ƙare a sallar ba, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam, dan muna jin sautin karatun ne a lokacin. To dan haka wannan hadisul qudusi ne. Hadisul qudusi kaga ba za ka yi sallah da shi ba, amma kuma dole ka yadda cewa maganar Allah ce subhanahu wa ta'ala. To a wannan riwaya ya ce idza taqarraba al-'abdu ilayya shibran, duk sanda bawa ya kusance ni gwargwadon taki ɗaya, sukan ce haka, to taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi gwargwadon zira'i ɗaya. Mun kusan wannan ba zai taɓa zama daidai da zira'i ba. Wa idza taqarraba minni zira'an, idan bawa ya kusanci Allah, wato yayi aikin da zai kusanta shi da Allah gwargwadon zira'i, Allah ta'ala ce taqarrabtu minhu ba'a, ni kuma zan kusance shi ba'a, shine haka yake ce ba'a wannan faɗi. Ya kuma ƙara da cewa wa idza atani mashyan ataituhu harwala, da zai taho min haka a tafiyance a haka, to ni kuma zan taho masa a gaggauce. Wato kinaya ta duk yunkurin da yayi, Allah zai masa sama da yadda yayi, shine abin da ake nufi, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wato komai kankanta aiki yi, in kai za a ninka maka sama da abin da kai, in kwa kai babban aiki to za a ninka maka shi ma sama da abin da kake iya sawwarawa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wa fi sahihaini an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Zaid dan Sabit ya ce annabi alaihi salatu wassalam ittakhadha hujratan fil masjid, ya ware wani waje kamar mahalli haka a cikin masallaci. Shi yasa a wancan zama muka ce ba sharaɗi ne hujra ya zamto ɗaki wanda dole an rufe an kaza ba, ya ware wani waje a cikin masallaci. Min hasirin, ya sanya tabarma da aka sa a wajen, sai ware da wannan ake gane alamar inda yake zama. Sallallahu alaihi wasallam. Fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiha, annabi alaihi salatu wassalam yakan zo ya tsaya kan wannan tabarma a wannan wajen yayi sallarsa ta nafila. Annabi sallolin dare kenan ko, fiha layaliya hatta jtama ilaihi nasu. Wataran yana sallah cikin dare, mutane sai suka fara fahimtar annabi alaihi salatu wassalam yana sallah. Mutum ɗaya ya zo ya ji, na biyu ma ya zo, sai suka fara taruwa. Nan da nan washe gari aka sanar da wasu, suka sake adadi ya ƙara yawa, masallaci ya fara cika da jama'a. Thumma faqadu sautahu laylatan, wataran sun zo kawai sai suka rasa sautinsa, sai ba su ji shi ba, wato ya shige cikin gida kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa zannu annahu qad nama, sai suka tsammaci annabi alaihi salatu wassalam yayi bacci ne, ashe ƙasa ƙasa yayi da muryarsa bai ɗaga ta yadda za su ji ba. Fa ja'ala ba'duhum yatanahnahu, sai sashen suka riƙa ishara irin gyaran murya haka, li yakhruja ilaihim, dan annabi alaihi salatu wassalam ya san sun fataru, suna nan fa sun haɗu. Fa qala ma zala bikum alladhi ra'aytu min sani'ikum, ya ce ma zala bikum alladhi ra'aytu min sani'ikum, wato min sani'ikum, wannan aiki da na gani kun yi a daren jiya da sauran darare, ma zala bikum, bai gushe ba dai da har yanzu dai kuna ƙoƙarin sai kun zo, hatta khashitu an yuktaba alaikum, har sai da na ji tsoron kar a farlanta muku, wato kar in fito a ci gaba da yi, ƙarshe kuma wahayi ya sauka a ce to an farlanta. To aka farlanta fa yaya?
Kaga wasu ba za su iya ba. Walau kutiba alaikum, da ku za a wajabta muku a ce sallar nafila ta zama wajiba, ma qumtum bihi, to ba ku za ku iya ba. Wato ba dukkaninku ne za su iya ba, wasu za su yi, wasu kuma za su bar wannan farillar. To da haka fa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ya ku jama'a, ku ta sallah a cikin gidaddajin ku, fa inna afdala salati almar'i fi baiti, mafi ɗaukakar sallar mutum ta nafila ita ce wacce a cikin gidansa, illa salatal maktuba, sai fa banda sallah ta farilla. Ta farilla ita kuma mafi ɗaukaka, abin da ya fi dacewa ya fi girman falala, mutum ya sallarsa a cikin masallaci. Amma salloli na nafilfili wa'annan kuma ana yin su ne a ina? A gida ko a cikin gidan da shine abin da yafi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wannan hadisi ma ya nuna mana fallar sallolin dare da kuma halascin mutum ya ware wa kansa inda zai riƙa zama yana sallah a cikin gidansa. Na'am, kamar yadda kuma yake salloli da ake na nafilfili, sallar nafila asali, kiyamu Ramadan da sauransu, malamai suka ce in zai yi mutane su yi a cikin gidajensu yafi, idan kowa yana da karatun da zai iya yin haka. Idan kuwa ba a da shi, mafi kyau yaya dan a zaburar da mutane sai su haɗa a masallaci wanda za su ja su ja a yi sallar a haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Amma dai mutum ya sani mafi soyuwar aiki a wajen Allah wanda Allah yake karɓa shine ma kana khalisan liwajhillah, shine wanda kai tsakaninka da Allah ba wanda ya ba kaza ba kaza ba kaza, in ma cikin mutanen ne ka tsarkake zuciyarka a matsayin ibada kake. Wallahu a'lam, Allah ya iya mana. Na'am. To rawa Muslim عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده. النبي عليه الصلاة والسلام يتي إذا ɗayanku ya idar da sallarsa a cikin masallacinsa, ana nufin a wajen sallarsa kenan. Afwan, fi masjidihi, a masallacinsu ko masallacin unguwarsu. Falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, ya ware wa gidansa ma wani kaso da zai yi na sallolinsa na farilla. Wato nasib, ya ware wa gidansa wani ɓangare na nafilfili da zai. Fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira. Allah ta'ala zai sanya masa alkhairi a cikin gidansa sakamakon wannan sallar tasa da yake. Wato in kana nafilfili a cikin gidanka, gidan zai rayu, gidan ba zai zama mataccen gida ba, sannan gidan ba zai zama matattarar shedanu da aljanu ba. Sannan da izinin Allah, Allah ta'ala zai sanya albarka ta sauka a gidan. Domin can da ya ce wa ma ya zalu, ba wannan ba, wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika. Wasu daga cikin malamai suka ce har inda kake nafilfili a cikin gidanka dan wajen sallarka ne, suka ce to nan ma kana iya dacewa da wannan, amma a babin far'i kenan, wallahu a'lam. To rawa Muslim an Abi Musa radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce mathalul baiti alladhi yuzkaru Allahu fihi, kwatankwacin gidan da ake ambatan sunan Allah a cikinsa, wal baiti alladhi la yuzkaru Allahu fihi, da kuma gidan da ba a ambatan Allah a cikinsa, mathalul hayy wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da matacce. Kaga ba za ka taba haɗa matacce da rayayye ba. Na'am. Ko? Wama yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur. Wato wanda yake rayayye ba zai zama wanda yake daidai da wanda yake matacce. Rayayye alƙalami na aiki a kansa, tasbihansa da ayyukansa da yake duk ana ta rubuta masa. Matacce kuma ba wani abu da za a yi da za a ce an rubuta masa sai ta ɗayan wayancan ababen guda uku. To ba ukun kawai ake nufi ba, ana nufin ukun su ne asali, amma akwai wasu wanda sun kai guda 11. Imamu Suyuti ya lissafa ababe guda 11 cewa dukkaninsu za su sami ɗan adam a cikin kabarinsa idan ya koma ga Allah, har ya haɗe su a wasu baituka ya wake su. Haka babban malami Malam Kumasi, Malam Murtada ɗan Katsina, wani Alkatsinawi, Kumasi haka, yana da wani littafi da ya rubuta shi ya sa masa suna abin nan Misbahu Zujaja. Malamin ƙasan nan ne, balma ɗan Katsina ne aslan, amma iyayensa sun zauna a Ghana, to shi yasa ake danganta shi da Kumasi. Amma ɗan Katsina ne, ya yi abubuwa da yawa, har ma yana da ɗalibai a zaurukan malamanmu na ƙasar Hausa. In ka bibiya za ga akwai wanda sun sassan shi, wasu ma ɗalibansa ne, wasu kuma jikokinsa a ɓangaren ɗalibta. Kuma abun mamaki, ɗan Najeriya nan fa, sa'an kuma Sheikh Nasir, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, sa'an su Sheikh Shu'aib Al-Arnaut ne, rahimahumullahu dukkaninsu gaba ɗaya. Dan a cikin littafin sharhi yayi wa Sunan na Ibn Majah, sharhin Sunan na Ibn Majah, tun daga mujalladi na farko zaka gano waye wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya masa rahama. To shi ma ya ambaci wannan magana ta Imam As-Suyuti na wa'annan hanyoyi guda 11 da idan mutum ya rasu ayyukansa za su bibiye shi. To don haka dai a nan wajen ana buƙatar yawaita karatun Alƙur'ani. In ana karanta Alƙur'ani a gida, gidan ba zai zama mataccen gida ba, ba zai zama kufai ba, ba zai zama kwangon gida ba da aljanu za su zo su taru a gidan siya da zango. Ba a yin haka. Don haka gudu za su. Idan kwa ba a karanta Ƙur'ani, ko ma me ake yi a gidan in ba karatun Alƙur'ani, komai yawan mutanen gidan, gidan kamar matacce ne. Don haka akwai yiwuwar aljanu su halartu, akwai yiwuwar kaza, akwai yiwuwar kaza. Allah ka tsare muka samu dace. Gaba ta ƙarshe mala ya ce rawa Ahmad bi sanadin hasan an Abi Dharr al-Ghifari an Abi Dharr radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kharaja zaman ash-shita'i. Wataran Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga gidansa kenan zamanin shita, lokacin me? Hunturu ko lokacin sanyi. Walwaraqu yatahafatu. Haka zalika a daidai wannan lokacin bishiya da ka ɗau ganyenta za ga ganyen yana ta tsitsinkewa saboda yana iska na kaɗa shi haka, shine ya tahafatu. Fa akhadha bi ghusnaini min shajarati. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki wani kamar reshe guda biyu haka na bishiyar, kamar dai ka ce wani ɗan me za mu ce haka, wani ɓangare kamar wani abin nan, ya za a cewa abin ne
Falle ɗaya.
ɗan me?
Falle ɗaya.
A ba falle ɗayan ba, a jikin abin nan akan samu
Guda biyu.
Ganye ɗaya.
akwai wani tushe haka da zaka ga ganyayyaki a jikinsa.
Ɗan rassa.
Eh to rassa sai mu ce ƙaramin reshe, bai da wani suna ɗaya ɗaya. Ala ayyati hal, almuhimmu alfaham, wato ɗan ƙaramin reshe haka wanda yake ɗauke da ganyayyaki a jikinsa. To sai ya ɗauki rassa guda biyu ƙanana. Qala faja'ala dhalika alwaraqu yatahafatu. Kawai yana riƙe da wannan sai wannan ganyen ya riƙa kaɗuwa haka, iska ta riƙa kaɗa shi, tunda lokaci ne na hunturu. Qala fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Aba Dhar, ya kai Abu Dhar. Qultu labbaika ya Rasulullahi, ya ansa masa. Qala innal abdal muslima, ya ce tabbas bawa musulmi, la yusalli salata, yakan zo yayi sallah, yuridu biha wajha Allah, sallar yana yin ta ne don neman yardar Allah. Fatahafatu anhu dhunubuhu, ta dalilin haka sai zunubansa su yi ta karkaɗewa, suna tsintsinkewa, suna faɗuwa.
Mm. Mm.
Wato kamar da yadda iska take kaɗa wannan ganyayyaki da suke jikin wannan ɗan reshe haka ko wannan rassa ƙanana. Kama ya tahafatu hadha alwaraqu an hadhihi shajara, kamar yadda wannan abin nan ganyen yake tsitsinkewa ya faɗo daga wannan bishiya.
Mm.
To sai aka ba da misali, aka fito da abin a misalce. Wato maimakon a ce in kai sallah Allah zai kankare maka zunubanka kai tsaye, sai aka ba da misali da irin yadda ganye yake kaɗewa, iska take kaɗa shi ta tsinka shi ya faɗi. Aka ce to haka Allah ta'ala yake kakkaɓe zunuban mutum. Kuma wannan na'am, masha Allah, ka gani an fito da abin a mumtaz.
Constructional material. Constructional material.
Sannan haka zalika akwai hadithin Wani sahabi shi ma hadisi ɗaya yake da shi sahabin. Wannan Busr bin Jahash. Busr bisin, Busru bin Jahash. Yana da hadisi guda ɗaya cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ɗaya kawai suka ce ya rawaita. Shi ya rawaici hadisi, ya ce wata ran annabi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tafala fi yadihi wa wada usba'ahu fihi. فقال يقول الله تبارك وتعالى يا ابن آدم أنا تعجزني وقد خلقتك من مثل هذا وسويتك وعدلتك zuwa ƙarshen hadisi. Yace wata ran annabi alaihi salatu wasalam jama'a na gabansa, kawai sai dan tofa yawunsa mai albarka akan hannunsa, sai ya ɗauki ɗan yatsansa ɗaya haka sai ya sa gaban jama'a, sai ya ce ya Allahu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa ya ibn Adam, ya kai ɗan Adam, anna tu'jizuni, ta ya kake tsammanin zaka guje min, zaka gagare ni? Wa qad khalaqtuka min mithli hadha, bayan ku na halice ka ne daga irin wannan. Kagan aka sa hannun a jikin yawun haka zai dan daga haka, to ka kamar akramakumullah an kwatanta shi da ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib din kamar ruwan madina. Sai ya riƙa yin hakan dan mutane su gano yadda abin yake. Aka yi musu a ilmance, a karance, a ganance, a kallance, kowa ya gani. Allah ya sa mu dace. To irin wannan ne. Wallahu a'lam. Dan haka babin ya kare a nan, kuma insha Allah sai ku ya haƙuri duka la'akari da lokaci mun haɗu da abin nan ne akan hanyar haka. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa ya zamto daidai, Allah ya ba mu ladan. Inda yake na kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah kai mana muwafaqa. Naktafi bi hadha al-qadar wa bi hadha al-qadar kifaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. Ina jin kawai bari mu haɗe sai a kira. Wannan abu tambaya ce guda ɗaya haka. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya addu'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya biya mu duka gaba ɗaya da gidan aljanna. Allahumma amin. Ya ce don Allah yana roƙon a taya shi addu'a. Yana roƙon a taya shi addu'a. Sau da yawa irin wannan takardar da mutum zai ce a taya shi addu'a, ko dai a rubuce ko a baki haka ya zo ya ce a taya shi addu'a, wannan al'amari ne mai girma kuma haƙƙi ne da ya rataya a wuyan dukkanin musulmin da ya ji buƙatar wannan ɗan uwa da yake da ita. Wato mutum ya ce ka taya shi addu'a, ba labari yake baka ba fa. Ba labari ake bayarwa ba. Wani yana buƙatar a taya shi addu'a, shikenan sai mu tashi a haka. La, yana buƙatar lalle a sa shi cikin addu'o'i na wajen karatu, a sa shi addu'a ta sallolin farilla da sallolin nafilfili gwargwadon abin da ya sawwaka. To muna roƙon Allah, Allah ya biya masa buƙatarsa ta alkhairi. Allah ka san shi, ka san buƙatarsa, Allah ta'ala ka shiga cikin al'amuransa, Allah ka biya masa buƙatarsa ta alkhairi. In wani abu yake jin tsoro, Allah ta'ala ka yi masa maganin abin, ka amintar da shi. In wani abu yake so a wajen ka ya Allah, Allah ka bashi wannan abin, ka yi masa ƙari. Idan kuwa rashin lafiya ne ko wasu ababe, Allah ka fi mu saninsa, Allah ka biya masa buƙatarsa ta alkhairi. Allah mu ma ga namu kokon baran, muna da buƙatu iri daban-daban, Allah ta'ala ka biya mana buƙatu mu na alkhairi. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke ganin muna da lafiya Allah ƙara mana lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu, kai musu rahama, mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani. Wa salli wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati.